بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana mun shiga daren Litinin, daidai da daren 15 ga watan Almuharram, hijira na da shekara 1435, daidai da 17 ga watan Nuwamba shekara ta 2013. Wannan shine kaset mai lamba G daga cikin jeren giyar kasusuwa na share fage da shimfiɗar karatun Sharhu Sunna. Wato wannan shine karatu na bakwai. Lamba kaset ɗin kuma mun yi mishi lamba da cewa G. Idan jama'ar musulmi su manta ba, mun sanya karatun littafin Sharhu Sunna wallafar Al'imamul Bagawi sakamakon amfani da muke so mu yi da littafin wajen karantar da al'umma alheran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo mana da su, wanda wannan hamshakin malami Alhafizul Bagawi ya tattara mana a cikin wannan kantamemen littafi nashi. Sakamakon gina wannan makaranta tamu ta Darul Hadithi Salafiya, wadda ita kuma babban manufarta ita ce karantar da mutane Alkur'ani da Sunna, da kuma dawo da su zuwa ga nazari da karatun Alkur'ani da Sunna, da aiki da Alkur'ani da Sunna a bisa fahimtar malaman farko daga cikin sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka zo bayan su da kyautatawa. Hakanan kuma ƙoƙarin tace wa mutane addini daga gurɓacewa da ya samu kanshi a halin yi, rufe wundan nan, daga gurɓacewa da ya samu kanshi a halin yi dangane da ainihin hadisan ƙarya da fatoyi marasa inganci, marasa dalili. Insha Allahu ta'ala, kamar yadda jama'a suka sani, mun ci kusan rabi ko mu ce 1/3 na wannan sharar fage da muke yi, wadda a ciki mun bayyana wane ne Al'imam al-Baghawi, menene littafin shi, da bayanan da muka ɗauko daga manyan masana su Malam Shu'aibul Arnaut da kuma Malam Zuhairu Shawish a cikin sharar fage da suka yi wa wannan littafi mai albarka. A yanzu daga cikin abubuwan da zan koma in ƙarasa ta ɓangare na shine bayani dangane da wajabcin bin sunna Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Sai dai a yi mini haƙuri, waɗannan bayanan zan kai matuƙa wajen takaita su ƙwarai da gaske. Ita dai sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama wajibi ne a bita, wajibi a yi aiki da ita, wajibi kuma a karance ta, kuma wajibi a san ilimin da ke da alaƙa da ita, wanda shine ilimin hadisi da kuma ilimin sunna. Darajar Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama tabbatacciya ce, Annabi yana da rai ko kuma bayan rayuwar shi. Na haka duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya wajabta Annabi ya karantar da mutane, wajibi ne mutane su bi. Wajibi ne mutane su mai da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama shine babbar baiwa da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko musu, kuma su ci moriyar wannan baiwa. Allah ya ce: laqad manna Allahu alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Haƙiƙa Allah ya so muminai da ya yi musu baiwa, ya aiko musu da Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa sallama daga cikinsu, yana karanta musu ayoyin Allah, yana tsarkake su daga shirka, yana tsarkake su daga munafinci da kafirci, yana tsarkake su daga bid'a da ƙarerai da duk wata tarka-tarka ta jahiliya, yana kuma karantar da su littafin Allah da sunnonin shi. Ko da ike waɗannan mutane kafin bayyana manzon Allah a cikin mabayyaniyar ɓata suke. Ashe wannan yana daga cikin siffar da'awa Annabi, sai an tsarkake mutane daga ainihin shirka da kafirci da duk wata ɓarna, sai an karantar da su Alƙur'ani da sunna, sannan kuma kada a fitar da rai. Duk yadda suka kai matuƙa ga ɓata, a karantar da su, za su gyaru. Duk batan da kuke ganin duniya tana ciki a yau, jama'a, ba ta kai fa kafin zuwan Annabi ba.
Kai saboda baka san jahiliya ba ne, shi yasa kake ganin anya wannan maganar da su Albani suke faɗi za su yi nasara kuwa, a ce wai ai wa'azi kawai, wa'azi zai gyara mutane, a bi a harbe su kawai mana, sauran su ji tsoro dole su bi. Wallahi za su gyaru. Harbe wannan da duka da zagi da ashariya da barna zai ƙara rikita al'amari ne. Shi yasa ka ga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama wa'azi yake yi, karantarwa yake, kira yake, haƙuri yake, roƙon Allah yake. Izgilanci suke, baƙar magana suke, har sun taɓa faɗawa Allah wata magana wadda ta fi kowace zafi daga cikin abin da kafirai suka yi wa Allah. Wa idh qalu Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama aw itina bi azabin alim. Suka je suka taru suka kewaye Ka'aba kamar za su roƙi Allah. Sai suka ce, ya Allah, wannan Ƙur'ani in ya tabbata daga gare ka yake, to mun kafirce, kai mana ruwan kwarankwatsa. Wannan Ka'aba suka je kamar waliyai, kamar limamai, kamar masu roƙon ruwa, suka ɗaga hannu suna cewa in ya tabbata kai ka saukar, to mu mun kafirce, a yi mana ruwan kwarankwatsa. Amma sai Allah ya kwantar da hankali, ya ce wa ma kana Allahu li yu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu li yu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Allah ba zai azabtar da su ba tunda kana da rai. Allah ba zai azabtar da su ba tunda akwai masu istighfari, akwai masu addu'a, akwai masu roƙon Allah. Duk kafircinsu Allah ba zai hallakar da su. Saboda haka kai ɗan uwa musulmi, karkaci da zuci dan ka ga ɓata yayi yawa ka ce wa'azi ba zai amfani ba. Mun taɓa zuwa Maiduguri wata shekara, yau kusan shekara 15 da ta wuce. Muka je masallacin Indimi inda Malam Ja'afar yake musu tafsiri. Muka samu wani dattijan malami cikin almajiran Abubakar Mahamudu Gumi, daɗaɗɗe a cikin Jama'atu Nasrul Islam. Sai ya ce wallahi suna zuwa wa'azi 1970s, wata ran sai suka dawo suka ce Malam Abubakar Gumi sun daina zuwa. Malam ya ce me yasa? Suka ce to mutane ba sa shiryuwa, ana ta ɗiban kuɗi a je a kashe, a sha wahala, a kashe kuɗin mai, a yi wahala, mutane ba sa ji, ƙara ɓata suke. Sai malam ya ce a'a, ai kuna sauke nauyi ne da Allah ya ɗora muku. Sannan ku dubi mutanen nan, mai yiwuwa rashin yin wa'azi irin naku shi ya kai suka ɓata. To yanzu in kuna yi, to 'ya'yansu in suka tashi ba za su ɓata ba. Kun ji jawabin manyan masana Allah, sadatu auliya illahi. Jama'a mun fahimta wannan abin haka ne. Kar ku ce mutane sun ɓata ba za ku yi musu wa'azi ba. Kar ku ce tunda sun ɓata a tashi a karkashe su, a hallaka su, a ƙona. Ku yi wa'azi, amma ku fara gyara zuciyarku ya zama da nufin Allah kuke. Allah zai amshi aikinku. Wannan ayar abin da take ishara, wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Annabi ya bayyana yana karanta musu Qur'ani da hadisi, yana wa'azi, ba sa jin daɗi, yana cewa a bar kaza, a yi kaza. Allah Maɗaukakin sarki ya ishara wa'azin zai yi amfani ko da ike da a cikin ɓata suke. Haka ne, na gaya muku, in ka karanta Al'adab Al'arabi za ka samu wani balaraban ya shekara 40 yana shan giya, bai yadda ta sake shi ba. In ya shaye tatil ya ji bacci zai kwantar da shi, sai aje tulu guda kusa da shi, yana farkawa sai sake kwankwada. Ma'ana ba zai yadda sam ya watsake ba. Amma wa'azin Annabi ya gyara su da taimakon Allah. Saboda haka biyayyar manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama, wa'azi da wa'azin manzon Allah yana shiryar da mutane. To kun ga manzon Allah babbar baiwa ce. Shi yasa Allah ya ce laqad manna Allahu alal mu'minina. Allah ya wa mu'minai baiwa. Allah mun gode. Allah a ƙare mu da albarkatuwa da wannan baiwa wajen sanin sunnar annabinka. Allah ka ƙare mu da ƙaunar manzanka da ƙaunar sunnar shi, da jajircewa akan ƙaunar shi da ƙaunar sunnar shi. Jama'a, wannan aya kenan. A wani wuri kuma Allah Maɗaukakin sarki cewa ike yi, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah ya rantse da kanshi.
Ya ce mutane kab ba su da imani har sai sun sa ka kai ne mai hukunci a tsakanin rikicinsu, sannan kuma ba za su yi jayayya maka ba, ba za su yi maka taurin kai ba, su sallama maka duk abin da ka hukunta. Don haka jama'a, bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da waɗannan ayoyi da makamantansu wajibi ne. Hadisi ya tabbata cikin Musnadul Imam Ahmad da Sunan Tirmidhi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di, addu alaiha bin nawajidh, wa iyyakum wa muhdathatil umur." Manzon Allah ya ce ku riƙe sunnata, ku riƙe sunnonin halifofina waɗanda suke a baya na shiryayyu ne masu shiryarwa. Ku riƙe waɗannan sunnoni da fiƙoƙinku gam, kuma ku guji duk abubuwan da aka ƙirƙiro. Saboda haka babu ja, bin sunna wajibi ne. To ana son a san sunna, a karance ta, sannan a zauna a karantar da ita, kuma a yi haƙuri. Ina fata an gane. Kuma a rinƙa roƙon Allah, a rinƙa yi wa mutane fatan alheri. Kar ka ɗauka don Allah ya sanar da kai sunna ka samu tsari na dindindin, ba za ka iya ɓata ba. Ka rinƙa kana roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, Allah ya tabbatar da digadiganmu akan gaskiya da sunna da shari'a da hasken da Allah ya kawo mana daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To sa'an nan magana ta ta gaba da nake so in ƙarfafa ita ce, ita wannan sunna jama'a ba mazhabar wani bace shi kadai banda sauran jama'a. Duk musulmi wanda yake ƙaunar Allah, yake ƙaunar manzan Allah, to ya bi manzan Allah ɗin. Allah ya ce: "Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim." In dai kuna son Allah, to ku bi manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allah zai so ku, Allah Maɗaukakin Sarki zai gafarta muku zunubanku. Saboda haka ita sunna ta musulmi ce, ba ta 'yan izala ba ce su kaɗai. Kai musulmi ne, e to ko ka kira kanka ɗan izala ko baka kira ɗan izala ba, ko ka ce ɗan salafiya ko baka ce ɗan salafiya ba, madalla, kai dai musulmi ne, e to ka bi sunna. Ko da ka ji kai ba ɗan izala ba ne, kai ba ɗan salafiya ba ne, amma an ce maka manzan Allah ya ce, sai ka ce sallallahu alaihi wasallama, mun yadda. Shikenan, ko ka kira kanka ko baka kira kanka ba, yanzu kai mabiyin manzan Allah ne. So kiran kai ahlus sunna, kiran kai ɗan salafiya, kiran kai ɗan izala, ba nan take ba, ba girin girin ba te mai. Ma'ana ka kira kanka baka aiki da sunna, makaryaci ne kai. Baka kira kanka ba, kana aiki da sunna, kai ahlus sunna ne har a wurin Allah. A ƙarƙashin haka aiki da sunna shine mafi girman abu. To sa'an nan kada wani ya aiki da sunna a nemi kawo ruɗani cewa ya kawo mazhabar wane. Idan abu ya tabbata a sunna, to ya fi ƙarfin a danganta shi ga wani. Ku saurari Ɗan Fodiyo, yau fiye da shekara 200 ya rubuta wannan littafin da ke hannuna, Hidayatu Tullabi ila Tariqis Sawab. Sardauna ya fara fito da wannan littafi 1964 aka buga shi. Sardauna ya fara fito da littafin 1964, shekara 2 kafin ainihin a kashe shi, ya sa aka buga wannan littafi Hidayatu Tullabi ila Tariqis Sawabi. Gashi nan, lil Abdul Fakiri ila rahmati rabbihi Uthman ibn Muhammad ibn Uthman al-Ma'ruf ibn Fodi rahimahullahu amin. Dan Fodiyo ya rubuta littafin. Dan Fodiyo ya ce: wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Muhammadin sayyidil mursalin, amma ba'adu. Dan Fodiyo bayan yayi godiya ga Allah, yayi salati, ya sallame wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya ce to bayan haka, fahaza kitabu Hidayatu Tullabi ila Tariqi Sawab, ga littafin da ke shiryar da ɗalibai zuwa ga hanyar daidai. Auda'atu fihi asharata ashiya. Dan Fodiyo ya ce abubuwa 10 na tara maka a ciki, ya kai ɗalibin ilimi. Awwaluha, Dan Fodiyo ya ce na farko, anna jami'a ma ja'a an shari'i alaihi salatu wassalamu la yusamma mazhaban li ahadin. Duk abin da ya zo daga manzan Allah ba a kiran shi mazhaban wani. Saboda haka in dai manzan Allah ya yi, to ka a ce mazhaban wani, don in aka ce mazhaban wani, An baka dama kenan ka ce, a yau ni ma kuma ga tawa ai. Amma kai ka isa a ce maka wannan manzan Allah ya ce, ka ce to ai ni ma ga abin da na ce? Kai asuwa. Amma ka gan aka ce wannan mazhabar wani ce, to an nemi ai wasan kura ne da maganar, kuma an nemi a lalata maganar. Haza da'abul mubtadi'a, wannan ɗabi'ar 'yan bid'a ce. In aka kawo musu daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai su ce to ai mu Malikawa ne, ya za ku kawo mana mazhaba Ahmadu dan Hambali? Ya za ku kawo mana mazhaba Ishaqa dan Rawiya? Ya za ku kawo mana mazhabar Shafi'i? Mu Malikawa ne. Ma'ana ya kawar daga maganar daga inda ake yin ta. Yanzu ba maganar Maliki da Shafi'i ba ce, yanzu ana maganar manzan tsira Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma haramun ne in aka ce manzan Allah ya ce maka cewa na ya ce. Saboda Tirmidhi ya ruwaito hadisi sahihi, wata rana sahabi Abdullahi dan Umar yana wa'azi, sai ce manzan Allah ya ce a je a yi aikin hajji amma a yi tamattu'i. Sai wani ya ce wa Abdullahi dan Umar, amma babanka Umar shi kuma yana umarni ne da a rinka yin ifradi. Sai Abdullahi dan Umar ya ce magana manzan Allah za ka bi ko ta ubana? Sai mutumin ya ga tashin hankali game da Ibnu Umar, sai ya ce a'a, karamaka Allah, zan bi magana manzan Allah ne. Amma duk da haka Ibnu Umar ya riga ya ɗauki zafi, sai ya ce fita ka bani wuri. Ya wartake shi daga cikin masallacin, ya kore shi. Dan me za ka dagwalgwala mana atmosphere, yanayin ma ka gurɓata shi? Aka ce manzan Allah ya ce, waye kuma Umar? Kuma Umar ɗin nan kai ka san shi waye a musulunci? Kuma Umar ɗin nan kai ka san shi waye a wurin Abdullahi dan Umar? Mahaifin shi ne, malamin shi ne, sahabin manzan Allah ne. Amma aka ce manzan Allah ya ce, to duk wani mai daraja kuma kaf, to kar a kawo maganar shi. In ba haka ba, to ana nuna rashin darajar shi ce ma. Domin shi ya isa ya magana ya muƙabalanci manzan Allah? Bai isa ba. Saboda haka Ɗan Fodiyo ya ce in aka ce hadisi, shari'a, sunna, to wannan ba a kiran shi mazhaba kowa. Ɗan Fodiyo yake cewa bal huwa shari'atun, sunan wannan abin da ya tabbata a hadisi shari'a, yajibu al'amalu biha ala kulli mutadayyinin bil Islam. Duk wanda yake bin addinin musulunci to dole ne ya bi, saboda yanzu maganar manzan Allah ce. Kai baka ƙaunar manzan Allah? Me yasa za a ce maka manzan Allah ya ce, sai a nemi wasa da hankali, sai a ce a yo amma wannan maganar ai Imamu Shafi'i ne ya yi ta. Sai a ce ƙarya kake, wannan manzan Allah ne ya yi. Eh to amma ai kuma Imamu Shafi'i ya bada fatawa irin wannan. Sai a ce kan a haifi Imamu Shafi'i akwai wannan magana ko babu? Akwai ta, to a yi ta saboda manzan Allah ya faɗe ta. Amma ƙoƙarin wasa da hankalin mutane ne, ana ce maka manzan Allah ya ce, kana cewa ai ra'ayin Shafi'i ne, wannan ra'ayin Abu Hanifata ne, wannan ra'ayin Imamu wane ne, ai wannan mazhabar suwana ne. Saboda haka musulmi, kar ku yadda a yi muku wayau a raba ku da addinin manzan Allah, a raba ku da fatawar manzan Allah da sunan cewa wai wannan ra'ayin wane ne. A'a, tun da manzan Allah ya faɗi, Ɗan Fodiyo ya ce shari'ar musulunci ce, waya jibu ijabatu da'awa kulli man da'a ilaihi. Kuma duk wanda ya kira ka dole ka amsa mai. Ɗan ɗariƙa ne, ɗan izala ne, ɗan shi'a ne, kowa ne kai, ko iblis ne ya bayyana a garinku, in ya kawo hadisi, in dai an san na manzan Allah ne, wajibi abi. Saboda Abu Huraira an naɗa shi shine shugaban kwamitin tara zakka. Ya zo ya ga an sace zakka, ya tsaya yana jira. Can sai ga wata giwa ta taho, sai ta rikida sai ta zama tsoho. Sai tsoho kuma kawai yana taɓa bango sai ya ɓace. Sai can ga tsoho ya fito da kwando guda cike da hatsi. Abu Huraira sai ya ci kwalashi. Kaji maza, kaji maza. Kai yanzu ka ga wata fatalwa ta taho ta rikida ta zama kura, ta zama balbela, ta sace maka yadi shadda, ba gudu za ka yi ba? Amma Abu Huraira sai rimbace shi. Sai tsohon nan ya ce ka yi haƙuri, ga tsufa, ga iyali sun min yawa, ga ni talaka, amma ba zan kuma ba, ba zan dawo ba. Sai ce shi kenan, je ka. Yana zuwa wurin Annabi, sai Annabi ya ce, Abu Huraira, ina mutumin nan da ka kama? Abu Huraira ya ji wani sabon karatu kuma. Ai manzan Allah ka sani ma, yo Allah ya gaya mishi, ba shine manzan Allah ba? Sai ce wallahi ya yi kukan talauci da iyali nasa kai. Sai ce zai dawo.
Abu Huraira ya ce tunda Annabi ya ce zai dawo, sai na tabbatar zai dawo, sai na je na tsaya can. Sai gashi ya dawo, ya rikida giwa, ya koma mutum, ya fito ya sake sata, na sake cin kwalashi. Ya ce ya sake man alkawari, na je Annabi ya ce min zai dawo. Ya ce rana ta uku na tsaya. To ina danƙashi sai na ce yau kam abin da zai hana kai ka wurin manzan Allah ban gan shi ba. Sai ya ce saurara, bari in baka wata addu'a a cikin littafin ku, in ka lazimce ta da safe har yamma, da ni da irin ya ba za su zo ba har safe har ka. Ya ce gata, ita ce Ayatul Kursi. Sahabbai kuma suna son alheri. Sai ya ɗauko Ayatul Kursi, dama akwai ta, amma wannan falala ce bai sani ba. Sai ya zo ya gaya wa Annabi, sai Annabi ya ce sadaqaka wa huwa kadhubun, gaskiya ya faɗa maka, sai dai shi maƙaryaci ne. To kada ƙiyayyarka da kake wa 'yan Izala ta sa su ce maka Annabi ya ce ka ce ƙarya ne. Kada ƙiyayyar da kake wa 'yan ɗariƙa ta sa su ce Annabi ya ce ka ce ƙarya ne. In aka ce Annabi ya ce, yanzu kuma ba magana ɗariƙa, ba magana Izala, ba magana Salafiya, ba magana ƙungiya, ba magana demokuraɗiyya. Yanzu kowa sai dawo cikin taitayin shi, domin idza qala al-hazanu fasaddiquha fa innal ilma ma qala al-hazanu. Idan waɗanda suka isa su jawabi suka isa suka yi, to magana ta ƙare. Annabi ya isa ya faɗa. Jama'a, kun fahimta da kyau? Saboda haka Ɗan Fodiyo ya ce duk wanda ya kira ka kai aiki da sunna, to wannan yanzu kuma babu magana son zuciya, sai ka ce malam, Allah ya saka maka da alheri, Allah ya ji kan iyayenka. Abdullahi Dan Abbas, Allah ya kara mishi yarda, wa'azi ya ce jama'a ku yi aikin hajji tamattu'i. Sai wani almajirin shi Abu Jamra ya tafi aikin hajji tamattu'i, ya dawo, yana kwanciya bacci sai ya ji ana magana da shi a mafarki, ana ce mishi hajjun mabrurun wa umratun mutaqabbala, hajjin ka tayi, umarka an karɓa. Sai zo ya gaya wa malamin shi, akramakallahu, fatawar da kai min na yi aiki da ita, kuma na ji a mafarki an gaya min hajji ta tayi, umarata ma an karɓa. Ibnu Abbasin daɗi ya je ce zauna, dama ni ina cin fanco, ana kawo min fanco, ana kawo min allowance, ka zauna, duk wata zan yanki rabi in baka saboda ka dace da sunna. Don haka jama'a kun ji, mutumin da ya dace da sunna ba faɗa ake da shi ba, ƙaunar shi ake, nuna mishi alhini ake na a ja shi jika, a so shi, a ƙaunace shi, a jinjina mishi. Saboda haka ku daina kyamar sunna saboda bambancin ƙungiya ko ɗariƙa ko mazhaba ko yare ko wani abu. Abin da Ɗan Fodiyo yake cewa kenan. Ku ji wannan magana da kyau. Wannan littafin jama'a, wani babban malami Bayarabe a ƙasar Yarbawa, Malam Adamu Ilori, ya ɗauki wannan littafi ya yi da'awa da shi a cikin Yarbawa. Nan ne ya samu salama. Yana nan makarantar shi da gidan shi a Agege, ana cewa Markas. Babban malami ne, ya yi ƙoƙarin kiran Yarabawa 'yan uwan shi a bar bidi'a, a bar cuta, a bar tsubbu, a bar kaza. Sai aka taso bai, sai ya rubuta wannan littafin, ya rubuta a cikin ɗaya daga cikin littattafan shi. Ya ce to ai wannan da'awar ba ni na fara ba, ku kun yarda da Ɗan Fodiyo, kuna zuwa hubbaran shi, kuna zuwa ziyara Sokoto, ga abin da Ɗan Fodiyo ya ce. Sannan Adamu Ilori ya ce ya ɗan samu salama, amma da an buɗe mai wuta. To Sardauna, malaman zamanin shi su Abubakar Gumi a nan cikin gida da su Malam Sayyidul Ahali daga Masar suka nuna mishi cewa zaman lafiya kawai shine a tsaya akan abin da manzon Allah ya ce. To sai su Malam Abubakar Gumi suka ce kuma kakanka Ɗan Fodiyo shi kanshi ya rubuta littafi akan haka. Shine 1964 aka fito da wannan littafi, aka rubuta shi, aka buga shi, aka yada shi kyauta, lokacin ake raba shi. Gashi nan Ɗan Fodiyo ya ce duk abin da ya zo daga Annabi ba a kiran shi mazhaban wani, shari'a ce, kuma duk wanda ya kira ka kawai ka bi. Karka ce a'a, wannan ba masallacinmu ne suka yi, wannan ba makarantarmu, a'a, wannan ba ɗariƙanmu. An ce maka manzan Allah ya ce eh. Idan shakka ce ta kama ka, to sai ka ce ala gafarta malam, wannan hadisa ina za mu same shi? Sai ka duba, in ya tabbatar maka shi kenan. Magana shi dan ɗariƙa ne, magana shi ɗan Izala ne, magana shi ɗan PDP ne, magana shi ɗan sabuwar jam'iyya, magana shi ɗan tawaye ne. Yanzu manzan Allah ne ya ce. Jama'a, kuna fahimta da kyau?
Abu na farko da Ɗan Fodiyo ya faɗi kenan. Abu na biyu, Ɗan Fodiyo ya ce: ثانيها أن الله تعالى لم يوجب على أحد في كتابه ولا رسوله عليه الصلاة والسلام في سنته التزام مذهب من مذاهب المجتهدين بخصوصه. Ɗan Fodiyo ya ce Allah a cikin littafin shi ko manzon Allah a cikin sunna ba su taɓa wajabta wa wani cewa sai ya riƙe mazhaba ƙwaya ɗaya daga cikin mazhabobin malamai ba. ولم يبلغنا أن أحدا من علماء السلف أمر أحدا أن يتقلد بمذهب معين. Ɗan Fodiyo ya ce kuma tun da muke ba mu taɓa jin wani malami cikin malaman salaf, malaman farko, ya ce dole a bi mazhaba ƙwaya ɗaya ba. Sai Ɗan Fodiyo ya ce ولو وقع ذلك لأوقعوا في الإثم, domin da wani malami a cikin magabata ya ce dole a riƙe mazhaba ɗaya, to da sai a ce ya yi laifi. لتفويتهم العمل بكل حديث لم يأخذ به ذلك المجتهد. Saboda in suka faɗi haka, to da zai hana kenan wani almajiri ya ɗauki wata fatawa wadda wani malamin ya yi da hadisi. Malaminka ya ce kaza, kazan bai dace ba. Malamin wane ya ce kaza, kazan ya dace da na Annabi. Inda wani malami ya ce ka riƙe mazhaba ɗaya, da an hana ka da aiki da magana Annabi kenan, da fakewar kana aiki da magana wani. Jama'a, kun fahimta da kyau? Don haka Ɗan Fodiyo yake cewa ولم يبلغنا أن أحدا من علماء السلف أمر أحدا أن يتقلد بمذهب معين، ولو وقع ذلك لأوقعوا في الإثم لتفويتهم العمل بكل حديث لم يأخذ به ذلك المجتهد الذي أمر الخلق باتباعه وحده. Inda an taɓa samun wani malami cikin malaman da ya ce riƙe mazhaba ɗaya, kar ka riƙe ta kowa, to in kuma ya zama wani can ya riƙe mazhabin hadisi, fatawar shi ta dace da hadisi, kuma an ce kaka aiki da shi, yanzu me aka yi maka kenan? An hana ka aiki da hadisin Annabi. Misalin magana da ne muku jiya, yanzu mai risala ya ce in ka taso daga sujuda ta biyu, sai ce فقم كما أنت, ka ci gaba ka miƙe yadda ka taho a tsaye, ولا ترجع جالسا, kar ka koma ka zauna. Yana ce maka kakka jilsatul istiraha. To jilsatul istiraha kuma ta tabbata a sunna, Annabi yana yin ta ba dan tsufa ba, ba dan gajiya ba, ba dan gazawa ba. Kuma Annabi yana yin ta ne a sallah titir. Ba a taɓa ba da labarin wata sallah wadda aka ce Annabi baya yin jalsatul istiraha ba, ko Annabi ya hana jalsatul istiraha ba. A taɓa cewa Annabi ya hana ko Annabi baya yi ba, sai dai kawai ka ga ba a ambace ta ba wajen i ko a'a. Rashin ambatanta baya nufin bata, domin akwai hadisai da yawa a cikinsu ba ambaci Annabi na karatun Fatiha ba. Yanzu wannan dalili ne akan wani lokacin baya karatun Fatiha kenan? A ƙarƙashin wannan, ya ku 'yan uwa musulmi, in aka bi maganar mai risala cewa ka a yi wannan zama da hujjar cewa mai risala ya ce kada a yi, sai a ce to Shafi'i kuma ya ce a yi. A cikin Malikiya, Ibnu Abdussalam ya ce a yi, Ibn Almajishuna ya ce a yi. To yanzu kagan aka hana ka ɗaukar maganar waɗancan malamai a halin maganarsu ta dace da sunna, yanzu kenan an fake da aiki da maganar wani malami, an hana ka aiki da magana Annabi a fakaice. Kuna fahimta, jama'a? Saboda haka zalunci ne Annabi ya yi magana a juya a ce ai magana wane ce. An nemi a rage wa magana quality ne da ƙarfi, saboda za ka iya bijirewa magana kowa, amma ba za ka iya bijirewa ta Annabi ba. To shi yasa kullum sai ka ga in tattaunawa ta haɗa mu da su, sai ka ji muna ce musu Annabi ya ce, su kuma suna cewa su fa ba za a tirsasa musu mazhaba wane ba. Magana Annabi ma ba tirsasa muku akai ba, ku ne saboda fitina da ke zuciyarku da shirka da ke cikin bakunanku, ba za a ce manzan Allah ya ce ku ja bakinku ku yi shiru ba. In ba haka ba, an ce manzan Allah ya ce, a masallacinmu muke yi, a makarantarmu muke yi, mu ba ƙungiyarmu da ku ba, mu ba ɗariƙanmu da ku ba, mu muka ce manzan Allah shine shugaban namu mazhabin, ku kuma kuka ce Imamu Maliki. To ashe kun ga ba abin da muka haɗa da ku. To amma saboda neman fitina sai ku ce ai wannan mazhabin Shafi'i ne. To mazhabin Shafi'i ne, Maliku ya fi Shafi'i ne? Tunda har ku kuka bi Maliki, in wani ya ce zai bi Shafi'i laifi ne? To amma sai a ce wannan haifar da fitina ce, wannan raba kan al'ummar musulmi ce.
Baka san abin da ake nufi fitina ba. Kai baka san abin da ake nufi da raba kan musulmi ba. Kai ne mai raba kan musulmi wanda kake cewa sai dai abu malami ɗaya kawai, kuma wannan malamin wanda kai ka zaɓa. Ko kun fahimta jama'a? Kun ji jawabin Ɗan Fodiyo na biyu. To haka za ka ci gaba da karanta waɗannan maganganu har ka karanta littafin. Ni makasudin kawai waɗannan nasihohin ne na so in takaita, kamar yadda na ce muku dama ina so ainihin in takaita bayanan nawa, domin ina fatan mai yiwuwa ko da ba mu ci gaba da karatun littafin a yau ba, to kashe gari da za ta zama ita ce ranar da muka tsara karatun littafin ta dindindin, zai zama za a dira cikin littafin kai tsaye. Don haka makasudin wannan gaba ta biyu ita ce, duk abin da ya tabbata a cikin sunna muka karanta a littafin nan, za mu yi aiki da shi. Ya yi daidai da mazhaban Maliku ko bai yi daidai da mazhaban Maliku ba, tun da dai ya tabbata daga Annabi, to za mu yi aiki da shi. Ya rage maka kai kuma kana da damar ka ɗauki abin da kai ma ka gamsu da shi. Mu ba za mu lazimta maka abin da muka gamsu da shi ba, kai ma kuma ba za ka lazimta mana abin da ka gamsu da shi ba. Zaman 'yan marina haka ake yin ta, kowa ya fuskanci inda ya ga ta yi mishi. Amma dukkaninmu kowa ya tattali dalili, don in bai bayar a nan duniya ba, zai bayar a kabari. Iyakacinta kenan. Bayani na na gaba shine, wace irin gudunmawa ce sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama take yi dangane da fahimtar da mutane sunna, a dangane da fahimtar da mutane Alkur'ani? Kaga dai Allah ya wajabta mana aiki da Alkur'ani, Allah ya wajabta mana mu riko da Alkur'ani, Allah ya wajabta mana karatun Alkur'ani. Innal ladhina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur. Waɗanda suke karanta littafin Allah, suke tsai da sallah, suke ciyar da dukiyarsu da Allah ya azurta su da ita, waɗannan mutane su yi fatan sun shiga kasuwancin da jali ba zai karye ba. Duk wanda yake karanta littafin Allah, yake sallah, yake zakka, yake sadaka, yake alheri, to ya zuba jali a kamfanin da ba zai karye ba. Ba zai buga waya mutanen kamfanin a ce ba network ba, ko kuma waɗannan mutanen gaba ɗaya ba a san inda suke ba. Duk wanda yake son ya shiga cikin harkar da babu asara a ciki, ya yi karatun Alkur'ani, ya yi aiki da Alkur'ani. To amma in ka ce za ka yi aiki da Alkur'ani, ka ji kuma abin da Allah yake cewa dangane da Alkur'ani: "Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim." Allah ya ce wa Annabi ya saukar mishi da Alkur'ani domin Annabi ya bayyana wa mutane Alkur'anin da Allah ya saukar. To kenan ashe ba za mu iya aiki da Ƙur'ani ba sai mun je mun ji jawabin Annabi ko? To malamai suka ce manya-manyan abubuwa guda biyu ne Manzon Allah yake yi game da Alkur'ani. Abu na farko shine bayanul lafzi wa nazmuhu, wa huwa tablighul Qur'ani wa adamu katmanihi wa ada'uhu ila al-umma kama anzalahu Allah tabaraka wa ta'ala ala qalbihi. Wannan nau'in na bayani shine Annabi ya karantar da al'umma Qur'ani, kada ya ɓoye musu karatun Alƙur'ani, saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce da shi: "Ya ayyuhar rasulu, balligh ma unzila ilaika min rabbika." Ya kai manzo, ka isarwa da al'umma saƙon da aka saukar maka. A nan ne As-Sayyida Aisha take cewa wanda di ya ce Annabi ya ɓoye wani abu na Alƙur'ani, ya yi ƙarya mai girma ya danganta wa Allah, domin Allah ya umarci Annabi, kuma Allah ya san Annabi yana aiki da umarnin shi. To in ka ce Annabi bai isar ba, to kana zargin Allah Maɗaukakin Sarki bai faɗi daidai ba kenan, kana tuhumar Manzon Allah ya ci amanar Allah kenan. Saboda haka ku ji, babu wata aya da ta sauka a Makka ko a Madina da Annabi ya ɓoye ta. Hasali a Makka ma sai je tara kafirai ya ce, "Ubangiji ya saukar min da Alkur'ani, kuna so in karanta muku?" In suka ce eh, sai Manzan Allah sai karanta musu. In suka ce a'a, sai ya wuce, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Kaga wannan yana nuna gayar isar da karatun, har waɗanda ba musulmi ba Annabi yake tarawa, amma da ike ya same su a wurinsu ne, kuma ba musulmi ba ne su, to yanzu ba lallai ba ne a lazimta musu. Kuna so? Ƙuraishawa suka ce eh, sai karanta. In suka ce ba sa so, sai ya wuce. Hadisi ne sahihi, yana cikin Sahih Bukhari. A ƙarƙashin wannan, annabi ya isar da karatun Alƙur'ani gaba ɗaya, bai ɓoye komai ba. Ɓangare na biyu na aikin da Allah ya wajabta wa annabi ya bayyana shine fassara Alƙur'ani da bayanin dunkulallun maganganu. Wannan aikin na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana a salo daban-daban. Akwai abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da bayani, amma bai bayyana yadda za a yi ba. To annabi shi ya bayyana yadda za a yi. Misali, ayar Ƙur'ani ta ce: "Wassariqu wassariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun hakim." Allah ya ce ɓarawo namiji da ɓarauniya ta mace, idan aka kama su a yanke hannayensu. Wannan ita ce azabar da Allah ya ce a yi musu, kuma wannan shine narko da Allah Maɗaukakin Sarki ya tattala gare su. Allah gwani ne kuma Allah buwayayyen sarki ne. Yanzu tsakani da Allah, Allah ya ce a yanke hannu. Idan aka yanke wuyan hannu, an yanke hannu. In aka yanke gwiwar hannu, an yanke hannu. In aka yanka har can wajen cinyar hannu zuwa hammata, duk me aka yanke? Hannu. To ya za mu yi aiki da wannan aya? Sai an je wurin annabi sallallahu alaihi wa sallama. Na ɗaya, zuwa wurin annabi shi zai sa a gane ina za a yanke. Da aka je wurin annabi, sai aka ji annabi ya yi fatawa wuyan hannu ake yankewa, wuyan, ba a yanke gwiwar hannu, ba a yanke hammata. To kaga yanzu idan da babu fassara annabi, ƙarshe in ka je ka sharɓa mai wuƙa ka yanke gwiwa hannu, kai alƙali, ranar alkiyama ka yi zalunci. Amma kaga da me kai aiki? Da Ƙur'ani. Amma saboda ba fassara annabi, ka wuce iyaka. Na biyu, nawa ne za a sata sannan a yanke hannun? Idan ya je ya saci ₦10, ka ce ai Allah ya ce a yanke hannun shi. Idan ya saci ₦100, ka ce ai Allah ya ce a yanke hannun shi, ɓarawo ne. Sai annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce: "La qata illa fi rubu'u dinarin fasa'idan." Ba a yanke hannu sai wanda ya saci rubu'u dinar zuwa sama da rubu'u dinar, kamar ka ce 10,000 zuwa sama da 10,000. To yanzu duk wanda ya saci 1,000 a shari'ar musulunci ya yi laifi, amma bai kai a yanke hannun shi ba. To in ka ɗauko wannan aya ka yanke mishi hannu, ranar kiyama mai zaka ce wa Allah? Ashe muna buƙatar mu ji fassara daga manzon Allah ta abin da Allah yake nufi da yanke hannu, kuma sai in an saci nawa. Idan ya tabbata cewa wannan yaro ɗan shekara 8 ya saci abin da ya kai rubu'u dinar, sai ka kama shi ka yanke mishi hannu, sai a ce maka har yanzu akwai saura, saboda annabi ya ce: "Rufe alƙalamu an salasin." Allah ya ɗauki alƙalami daga mutum uku. Asabi hatta yahtalim, yaro ƙarami har sai ya balaga. Da haka duk abin da yaro ƙarami ya ko uban shi ya kashe, ba za a yi mishi haddi ba. To me kake tunani? Kaga ashe muna buƙatar mu ji menene manzon Allah ya fassara. To ka ji hidima ta farko da manzon Allah yake wa Alƙur'ani wajen bayani, shine abin da ya zo a dunkule ba mu gane, sai manzon Allah ya farfasa mana shi. Na biyu, a cikin Ƙur'ani Allah ya ce: "Allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ula'ika lahumul amnu wa hum muhtadun." Waɗanda suka yi imani ba su haɗa imaninsu da zalunci ba, waɗannan suke cikin aminci kuma su ne shiryayyu. Da sahabbai suka ji wannan aya, sai suka ce sun shiga uku. A ce wanda ya imani bai taɓa zalunci ba, to waye bai taɓa zalunci ba? Sai suka fassara zalunci da cuta. Ka ɗan ƙwari wannan, ka ɗan yi gulmar wancan, ka ɗan yi kazan, duk wannan zalunci ne. Sai suka ce to waye bai taɓa wannan? Kowa ya shiga uku kenan, wannan an gama da mu. Sai suka kai kuka ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sai manzon Allah ya ce ba fassara kenan ba, kun wuce iyaka wajen abin da ya kamata ku fahimta. Manzon Allah ya ce ai abin da ake nufi da zalunci a nan shirka.
Abin da ayat take cewa shine wanda ya imani har ya mutu bai haɗa imanin shi da shirka ba, to ranar lahira shi ke cikin aminci da shirya. Fassara aya kenan. Don haka shirka Allah yake nufi da zalunci. Sai Annabi ya ce, a ba ku ji a cikin Ƙur'ani inda Annabi Luqman yake magana da ɗan shi ba, yana cewa inna shirka la zulmun azim? Ya kai ɗana, kakkai shirka, shirka ita ce mafi girman zalunci. Kaga anan Annabi ya ɗauko Ƙur'ani ya fassara musu Ƙur'ani da shi. To me kake tunani? Waɗannan sahabbai ne, sun fi kowa jin Larabci a duniya a yau, sun fi kowa iya karatu, don Manzon Allah ne malaminsu. Ƙur'anin ma da ɗumi-ɗumi suke samun shi, bai huce ba. Amma kaga duk da haka sun yi kuskuren fahimta. A wani wuri Allah ya ce wa idza darabtum fil ardi falaysa alaikum junahun an taqsuru min as-salati in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru. Idan kuka yi tafiya zuwa wata ƙasa, babu laifi in kuna tsoron kafirai sai ku yi kasuru. Yanzu wannan aya mai take nunawa? Ba a yin kasuru sai in ana tsoron kafirai. To sai wani sahabi shine Umar ya ce, to ya Manzan Allah, gashi yanzu mun shiga cikin aminci kuma muna yin kasuru, yaya aka yanzu mun wuce karatun kenan? Sai Manzan Allah ya ce, karatun yana nan daidai har yanzu. A yanzu kuma sadaka ce Allah ya yi muku, kuma Allah yana so in yi muku sadaka ku karba. Ma'ana gara ɓasa ce, da sai inda tsoro, to yanzu an shiga aminci, ku yi kasurun, sauƙi ne Allah ya kawo muku, kuma Allah yana so in yi muku sauƙi ku karba. Yanzu tsakani da Allah, idan babu wannan hadisi, ca nake mutane sai su daina kasuru a lokacin da suka ga basa cikin tsoro? To amma kaga ko ana cikin aminci kuma an ce kasurun sadaka ce, sauƙi ne, kuma Allah yana son in yi maka sauƙi ka karba. To yanzu inda babu sunna, ashe za a yi wauta da yawa da sunan ana aiki da Ƙur'ani ko? Haka 'yan Kala Ƙato suke. Ga sunan su Usman Ɗan Gungun sun tara wawaye masu taɓuwar hankali a Kaduna, suna buga kansu, sai su ce wai da Ƙur'ani suke aiki. In suka karanto yadda suka ga dama kawai sai su fassara shi haka. To haka nan kuma a wani wuri Allah ya ce hurrimat alaikumul maitatu waddamu, an haramta muku cin mushe, an haramta muku cin jini. Sai ga hadisi ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, a ciki yana cewa an halatta mushe biyu da jini biyu. Mushen farko shine mushen fara, mushe na biyu shine mushen kifi. Duk inda kifi ka kamo shi, to ka rafka shi a cikin miya kawai. Ba mushe a kifi duk inda ka same shi. Yasa Bahaushe ya ce kifi musulmin nama. To yanzu su waɗannan 'yan tatsi ne su ɗan gungun ko, to ba sa cin kifi sai sun yanka shi. In kifi ya mutu sai su ce haramun ne, saboda Ƙur'ani ya ce hurrimat alaikumu almaitatu waddam. Sannan saifa da hanta, waɗannan jini ne, sai dai wani nau'i ne na jini. To in ka dubi ayar sai ka ce ba za a ci su ba, saboda me? Saboda Ƙur'ani ya hana a ci jini. To sai wani wuri Ƙur'ani ya bayyana ya ce waddamul masfuh, jinin mai kwarara, tsinkakken jini. Amma jini da ya koma ya zama hanta ko ya zama saifa, to hadisi ya fassara cewa ba a haramta ba. Yanzu inda ba wannan hadisi, ba za a ci hanta ba, ba za a ci saifa ba, kifi in yi mushe da ba za a ci shi ba. To sa'an nan sai kuma Annabi ya zo ya faɗaɗa da cewa duk abin da ya mutu a cikin kogi ko rafi ko cikin ainihin abin nan albahar, teku, ya halatta a ci. Huwa tahuru ma'uhu. Annabi ya ce ruwan teku mai tsarki ne, alhillu mai tatuhu. Duk abin da ya mutu a cikin teku, in dai cikin ta yake, tokaci. Don haka maciji ne ka kamo, a cikin ruwa yake rayuwa, in an fito da shi tudu bai iya rayuwa. Mamiyo ta ce ka kamo, rabi mutum rabin kifi, matuƙar aka fito da ita za ta iya rayuwa a tudu? A'a. To rayuwarta kenan a ina ce? A ruwa. Kifi ne kowane iri, ƙurungu ne, karfasa ce, kowane irin kifi.
Sai aka kamo shi sai ya yi mushe, sai a yanka shi, sai a daddatsa shi kawai a zuba a miya sai a ci. Saboda ya ce alhillu maitatu, abin duk da ke rayuwa ciki ya mutu halal ne a ci. Kaga yanzu wannan ya nuna yadda ayar ta zo da faɗi, hadisin ya rage mata faɗi. To yanzu baka fahimci sunna ba, ta ina ne za ka fahimci wannan? To sa'an nan kuma a wani wuri Allah da kanshi, ku ji abin da yake cewa, annabi ya ce: "Qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maitan aw daman masfuhan aw lahma khinzirin fa innahu rijsun aw fisqan uhilla li ghairi llahi bihi." Ka faɗa wa mutanen duniya cewa a cikin wahayin da aka yi mini kaf, ba abin da na samu cewa haramun ne cikin abubuwan da ake ci, illa an yakuna maitatan. Duk cikin wahayin da aka yi min, an ce min mushe ka in ci, au daman masfuhan, haka jini mai kwarara, au lahama khinzirin, ko naman alade, fa innahu rijsun, abin kyama ne, haramun ne, au fisqan uhilla li ghairi llahi bihi, ko kuma abu ne wanda yake zunubi ne saboda an yanka shi ba da sunan Allah ba. Alade in an yanka shi da sunan Allah haram ne a ci shi, sunan Allah ba zai gyara shi ba. Kaza kuma da ta halatta a ci ta, in aka yanka ta da sunan wani ba Allah ba, bai halatta a ci ta ba. To sai Allah ya ce wa annabi, ka ce musu kai dai a cikin Ƙur'ani da aka yi maka wahayi, to da mushe da jini mai kwarara da alade da abin da aka yanka ba da sunan Allah ba, su ne kawai ka samu haramun. To sai ga sunna ta zo ta haramta wasu abubuwa waɗanda babu a cikin Alƙur'ani. Abdullahi ɗan Abbasin ya ce, naha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama an kulli dhinabin min siba. Manzon Allah ya hana a ci duk wata dabba wadda take da fiƙa, duk wata dabba da take da fiƙa, haƙori mai tsini, irin zaki da damisa. Wa an kulli dhi mikhlabin min at-tayr. Hakanan duk wani tsuntsu da yake da ƙumba wadda take mai tsini, kamar me? Kamar mikiya da makamantansu, kamar shahu da makamantansu, annabi ya haramta. To yanzu amma ka ji a cikin Ƙur'ani Allah yana cewa annabi ka faɗa musu in ba waɗancan ba, ba abin da ka samu haram. Amma ga annabi ya haramta zaki, ya haramta a ci mage da waɗannan nassoshin. Jama'a kun gane? Gashi Ƙur'ani yana cewa babu abin da aka haramta sai mushe, sai jini mai kwarara, sai naman alade, sai dabbar da aka yanka ba da sunan Allah ba. Amma sai ga hadisi sahihi cikin Bukhari da Muslim, annabi na cewa inna Allah azza wa jalla wa rasulahu yanhayanikum anil humur al ahliya fa innaha rijsun min amali shaitan. Allah ya haramta muku cin naman jakin gida. Naman jakin gida haramun ne a ci shi. Kaga sunna ce ta haramta, amma Qur'ani kuma ya faɗi abubuwa guda huɗu ne, ya ce bayan su babu wani abu. To yanzu in baka yadda da sunna ba, za ka rinka cin jaki na gida. Jama'a kun fahimta? A wani wuri kuma Allah cewa yi wa annabi, qul man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min rizq. Ka tambaye su ka ce wai ado, suturu masu kyau da Allah ya halitta wa bayi kuma ya halatta wa bayi su sa, da abubuwan ci masu daɗi, wane ne ya haramta? Yanzu wannan aya tana nuna kenan duk abin da ka ga dama ka sa in dai mai kyau ne. Yanzu wannan aya tana nuna duk abin da ka ga dama ka ci in dai na da daɗi. Haka aya take nuna a zahiri. Amma da sunna ta zo sai ta dubi wasu kaya daga cikin kayan ado sai ta ainihin haramta. Wata ran sai aka ga manzon Allah ya fito da zinare da alharini, silk, yana riƙe da wannan a hannun dama, wannan a hannun hagu, yana cewa inna hadhaini muharramun ala dhukuri ummati hillul li inathihim. Zinare da alharini haram ne maza su sa, amma mata halal ne su sa. Yanzu in ba dan sunna ta yi wannan bayanin ba, kai namiji ba sai ka ɗauki alharini ka ɗinka ba? Kai namiji ba sai ka ɗauki gwalagwalai ka sa ka yi agogo da tabarau ba? Ka ce to ai gashi Allah ya ce ba wani abu wanda ya haramta, amma sai a ce manzon Allah ya haramta. To daga nan ne za ka gane, ya kai ɗan uwa mai kallo na da saurare na, Ashe Ƙur'ani kaɗai bai ishe ka ka bauta wa Allah ba. To saboda haka kun ga ashe kafa makarantun allo kaɗai to matsala ce. Yi ƙwarai da gaske, da gaske nake yi. Lallai ne in ana karantar da su allo, a haɗa musu da hadisi da fiƙihu, a haɗa musu da tauhidi. Shi yasa sai ga alaramma ya haddace Ƙur'ani tsaf, amma bai iya sallah ba. Sai ga alaramma ya haddace Ƙur'ani tsaf, amma bai iya alwala ba. Alaramma ya haddace Ƙur'ani tsaf, idan matsala ta same ka ka zo mishi tambaya, sai dai maka ƙarya. Saboda me? Saboda Ƙur'ani kaɗai ba zai isar a bauta Allah ba, sai an haɗa da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yo ai ba daga sama ne Allah ya miƙo mana Ƙur'ani muka yi a cafe ba. Waye ba? Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma ya wakilta annabi wa jama'a bayani, sai ka ce ba ruwanka da wanda aka ce ya bayyana. Ka shiga kemis kana zawo, kemis, ka shiga kemis kana zawo, sai ka miƙa mishi ₦1,000, sai ka kai hannu ka ɗauko Izal, Izal da ake sawa a shadda. Ya ce lafiya? Sai ka ce zawo kake. Ba na biya ka 1,000 ba? Eh. Nawa ne maganin? Ka ce 700. Ce to shikenan, ni na ɗauki magani na, ba ruwana da kai, ka je ka sha Izal kana zawo. Ko ba a kemis ake sai da Izal ba? To in ka ce ba ruwanka da mai kemis, ka ji bala'in da za ka shiga, balle ka ce ba ruwanka da manzan Allah da shi ya zo da Alkur'ani. Saboda haka hatta yadda ake karatun Ƙur'ani sai da manzan Allah ya bayyana. Matar shi Ummu Salama ta ce manzan Allah yana karatun Alkur'ani dalla dalla, baya gaggawa. Manzan Allah baya haɗa aya da aya. Kun ji yadda manzan Allah yake karatun shi. Irin wannan karatu na numfashi da kuke yi da ku da 'yan islamiyyan ku da 'yan hadda ku, ku daina. Alaramomi, wattini wa zaitin wa turi sinin wa hadha albalad lamin laqad khalaqna al-insana fi, ku daina. Abdullahi dan Amru dan As yana da samartaka, yana jin lafiya. Manzon Allah ya ce mishi, kai yaro, ka daina sauke Ƙur'ani ƙasa da kwana 3. Ya ce zan iya. Suka ja suka buga. Sai manzon Allah ya ce to dai duk wanda ya sauke Ƙur'ani ƙasa da kwana 3 ba zai fahimce shi ba. Kuma so ake ana karanta shi ana fahimta. To kenan yanzu alarammominmu da ake cewa alaramma mai 60, sai ya samu tsakar gidan shi da daddare sai ya fara zarya, wai kafin a kira a salatu ya sauke 60. Waruhe wallaili za za je ma wadda karbu kama kala kiratal shi ke ce ga alarama can na kwami. Wala alarama biɗa kai, baka bi sunnar manzon Allah ba. Sai ka bi sunna. Saboda haka duk inda kuka kafa makaranta hadda Qur'ani ko, ku zuba hadisai a ciki. Hadisai din su ne regulation, su ne suke daidaita abin ya fahimtu daidai. Shi yasa ku duba duk bala'in da ya zo Najeriya ko, sai ya fi barna a cikin alaramomi fiye da kowa. Ku je ku binciki su wane ne suka fi zurfafawa game da Tatsine, Maitatsine 1980. The greatest followers of Marwa Maitatsine were the so-called alarammas. Ku bincika su wane ne suka fi zurmuka kai a cikin tafiyar Boko Haram tsakanin Maiduguri da Borno da Yobe. Su ne waɗannan alarammomin. Ku je ku bincika. Haka ya faru a zamanin su Sayyidina Ali. Manzan Allah ya ce waɗannan da za su zo suna kashe musulmi, ka ji suna karatun Ƙur'ani, sai ka rena karatunka beside karatunsu. Alarammomi, manzan Allah ya ce suna karanta amma bai wuce wuyansu ba, iyakacin shi fatar baki, bai sauka ƙasa ba. Don haka za su iya kashe musulmi. Galibin yaran nan, jama'a, ku shiga Kaduna ku ji, duk inda kuka je za ku ga waɗannan yara da suka dage suna karatun Ƙur'ani sun ƙaurace sunna, su suka yi ta shiga wannan tafiya. So mummunan kuskure ne a ce kun zage kuna karantar da mutane Alƙur'ani babu regulation, bakwai kuna moderating, kuna gyarawa, kuna kawo hadisi yana gyara tafiyar. Ma'ana kawai mutum ya sanya wa mota giya kawai ya take ta, ba inda zai ɗaga sai ya je garin da yake.
Ina jin ba inda za ka yi wannan tafiyar ba ka yi haɗari ba. A ce in ka zuba giya huɗu ka take kwano, to da kwana da ɗan sanda da Road safety duka in ka je kawai. To, saboda haka ku natsu da kyau, jama'a. Don haka Ahlus Sunna kuna buɗe makarantun hadda, amma wallahi duk yaron da yake hadda kar su ci da zuci. Sai a ce to za a sanya muku hadisai ana karantar da ku, za a sanya muku tauhidi. Ko Jami'ar Islamiyya a Madina haka ake yi. A Jami'ar Islamiyya ta Madina ana karantarwa a Kulliyatul Qur'anil Karim, sannan ana karantar da su hadisai, ana karantar da su fiqhu. Ja'far Mahmud Adam nan yayi. In ya koma ya maka karatun hadisi, sai kuma ka ce ba Qur'ani ya karanta ba. Me kake tunani da kawai zallan kwami hadda kawai zai iya fassara Qur'anin da yake fassarawa? Saboda haka ɓata ce bayyananniyar ɓata. Na'am, na ce ɓata, bayyananniyar ɓata, saboda Manzon Allah haka ya faɗi. Wata rana an kawo dukiya, sai Manzon Allah ya raba. Da ya raba, sai kawai wani ya miƙe tsaye ya ce, "Hadhihi qismatun ma urida biha wajhullah." Ya ce, "Manzon Allah, ba ka yi daidai ba, kuma wallahi ba dan Allah kai ba." Manzon Allah ya ji zafin maganan nan. Ni Manzon Allah a ce ban yi daidai ba? Ni Manzon Allah a ce na yi zalunci? Manzon Allah ya miƙe, idan shi ya kaɗa ya jazir, ya ce, "Wai hak man ya adil idza lam a'dil wa ana aminu man fi samawat, man fi sama." Kai, ni in ban yi adalci ba, waye zai adalci? Ni ne amintaccen Allah yana sama fa. Yanzu ba an yi mai nasiha ya kamata ya la'asar ba? Sai kawai ya miƙe, zumbura baki, ya harari Manzan Allah, sai ya gaba. Sai Manzan Allah ya ce, "Ku dube shi da kyau. Daga cikin kwankwason shi wasu mutane za su fito nan gaba waɗanda za su rinka karanta Ƙur'ani. In ka ji karatunsu sai ka rena naka, in ka tsaya kana sallah kusa da su sai ka rena taka, amma karatun bai wuce makoshi ba." Annabi ya ce za su fito suna ainihin kashe musulmi. Abin da ya faru kenan zamanin Sayyidina Ali. Haka suka fito suka shiga gari gari suna jefa bama bamai, suna kunna wa garurukan musulmi wuta. Ibnu Umar har ya sa hannu a kai ce, "Wayo Allah, mun shiga uku." Ya ce ga wasu yara 'yan ƙanana da aka haife su a idanmu sun zo suna karanta Ƙur'ani, ayoyin da suka sauka akan kafirai suna dankara su akan musulmi. Ya ce mun shiga uku da muka zo wannan zamanin. Karanta Sahihul Bukhari, karanta Sahihul Bukhari. To me ya ja musu? Sun ta karatun Alkur'ani, ba su san sunna ba, don haka ba su san regulation ba. Da ya karanta kaza sai ce, ai Allah ya ce, "Wa mallam ya hukum bima anzalallahu fa ulaika humul kafiruna." Don haka kai kai ba daidai ba, to ka zama kafiri. Sai ce wane ya ɗirka mai bindiga, ku je ku jefa bam a masallacinsu. Abin da suke yi kenan. Wannan abin, kamar yadda na gaya muku, mu musulmi muna da tarihin wannan abin. 1400 years ago Annabi ya faɗi abin zai faru. Sannan bayan Annabi ya faɗi haka za ta faru da shekaru 50 rak, sai ga abin ya zo ya faru. Shekara 50 rak da rasuwa Annabi, sai ga abin ya faru. Suka bi suka yi ta kashe musulmi, suka bi suka yi ta ƙona masallatai, suna ta kashe malaman musulunci da sunan cewa jihadi suke, kuma Ƙur'ani suke aiki da shi. Saboda haka Ahlus Sunna, kar ku sake ku biye wa waɗannan mutane gardawa da suke taruwa bayan gari, ba sa karanta hadisi, ba sa karanta fiqhu, ana ce musu alarammomi. Wallahi sai ka iya Ƙur'ani, sai ka iya hadisi. Sannan Ahlus Sunna, ku yi a hankali, saboda kuma wannan fitinar yanzu aka ga yaro da rankwalelan kai ya sa hula a gaban goshi, ana ta ce mishi Alaramma, Alaramma, baya karatun hadisi, bai san tauhidi ba, har ayoyin da ya haddace su zube. Yana nan kun dora mai girman kai. Madadin ya sauke Qur'ani, sai a ce to shikenan, za a fara koya maka Sahihul Bukhari. Kafin ya sauke Bukhari, sai a ce za a fara koya maka Sunan Tirmizi. Don haka a wannan zamani na sahabbai suka kunno fitina. Wani ya miƙe a masallaci yana ta zagin sahabban Annabi, ya ce, "Ku kenan kun cika mu da sunna, sunna, hadisi, hadisi, hadisin banza, Ƙur'ani kawai muke so." Sai Imranu dan Husaini Sai ya ce saurara, shi ne miƙe yana wa'azi, sahabi ne. Sai ya ce saurara, ya ce zauna, kana yin sallah? Ya ce eh. Ka yi sallah azhar? Ya ce eh. Raka'a nawa ka yi? Ya ce raka'a huɗu. Ya ce a ina ka gani a ƙur'ani? Ai a ruwan sanyi ake. A ina ka gani a ƙur'ani? Yayi inda inda, ya ce babu. Ya ce to ka saba a ƙur'ani kenan? Ya ce to a hadisi mun samu annabi ya koya mana raka'a huɗu ne. Kana yin kaza? Eh. Ina yake a ƙur'ani? Kana yin kaza? Ina yake a ƙur'ani? Babu. Sai da ike Allah ya nufe shi da shiriya, sai tashi tsaf, sai je wa kanshi fada, sai je zauna wurin malamai suka koya mai ma'ana da karatu da tauhidi da komai. Duk inda ya haɗu da Imranu dan Hussein sai ya ce a hayaita ni hayyakallah, malam ka gyara rayuwata, Allah ya gyara rayuwarka. Malam ka taimake ni, Allah ya taimake ka. Malam ka raya ni, Allah ya rayar da kai. Kun gani? Haka yanzu wajibi ne a zaunar da su. Shi yasa Allah ya ji kan malamin mu alkali Malam Haruna Ishaq, shine na farko ya fara zama da ɗan gungun. Ƙasar ɗin yana nan, kowa yana da shi. Kuma malami ne mai tawalu'u. Ni malami na ne tun ina firamare ya karantar da ni, jama'a kusan wannan. Amma wallahi sanda zai je muƙabalan nan da ɗan gungun ko sai zo ya same ni, har ɗaki na ya same ni. Malami na ne kuma ya haife ni a shekaru kat kenan, ma'ana ko ta ina ya dama ni ya shanye. Amma wallahi haɗa ka ya same ni. Ka san kalmar da ya ce min? Sai da na ji kalmar ta min girma. Ya ce ala gafata malam, za mu je za mu yi muƙabala da ɗan gungun ne. To Allah ku ne kuke bincike cikin littattafai, taimaka min da littattafan da za su taimaka min akan matsalar ceto. Wallahi sai na miƙe zambar na ce akar makallahu, sai na zaro littafin Qa'idatun Jalila fit Tawassul wal Wasila. Sai na ce malam ka yi nazarin wannan, duk abin da zaka tattauna game da shi yana cikin wannan littafin. Shi yasa a ciki zaka ji malam yana ce mishi, a cikin ƙasar ɗin zaka ji yana ce mishi ga littafi duba ga aya kaza, sai da ya ƙure shi kat. Ba a barin su in sun bayyana, ba a cewa a'a lakum dinukum waliya dini. Ba ma yin haka mu Ahlus sunna. So kar wata bid'a ta bayyana a anguwarku waya ce a ku rabu da su batattu. A'a, ai ba faɗa za ku je ku yi ba, za ku je ne ku same su ku tattauna da su. Ba ka ganin wasu matasa abokanmu bai wuce wata 6 da ya wuce ba, Abdul Jabbaru na Kano da ya wata ɓanɓar ma suka je suka same shi, suka zauna da shi aka tattauna. Haka ake yi. Ba za mu ji ka a cikin ɓata mu barka ba, in ma mu zauna da kai, in ma a samu wasu su je su zauna da kai. Li'iqamatil hujjati laka, dan a tsaye maka da hujja, walil bayani laka, a yi maka bayani maiwa baka fahimta ba ne. Ko kun fahimta jama'a? Saboda haka ya ko Ahlus sunna, ku sani da cewa in mutum ya taƙaitu ga ƙur'ani babu hadisi, wallahi tallahi zai ɓace. Ga hadisi wanda al'imamu Tirmidhi ya ruwaito, manzon Allah ya ce ala, ku saurara. A cikin wata riwaya cewa ye la ulfayanna ahadakum muttaki'an ala arikatihi. Annabi ya ce kada fa in samu wani ya kashin gida akan karagashi, ya atihi al'amru min amri, a kawo mishi wani hadisi nawa, mimma amartu bihi, wanda na ba da umarni, au nahaitu anhu, ko kuma ne hani, fa yaqulu, ya ce la nadri, mu ba mu san wani annabi ya ce kaza ba, ma wajadna fi kitabillahi tabana, mu kawai muna bin abin da muka samu a littafin Allah ne. Annabi ya ce kar ka sake ka zama ɗaya daga cikinsu, kar ka sake mu haɗu da kai ranar kiyama a kawo maka hadisi na ka ce kai ƙur'ani kawai. A wata riwaya wadda ba al'imamu Tirmidhi ya ruwaito ta ba, annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama cewa ya ala inni utitul kitaba wa mithlahu ma'ahu. Manzon Allah ya ce an bani ƙur'ani an haɗa min da irin shi. Ala inni utitul qur'ana wa mithlahu ma'ahu, an bani ƙur'ani an haɗa mini da irin shi. Ala yushiku rajulun yansani shab'anan ala arikatihi. Manzo Allah ya ce amma duniya za ta rikice, nan gaba za a samu wani ya ci ya ƙoshi ya kashin gida akan gadon shi, ya ƙulu yana cewa alaikum bil qur'an, jama'a ku riƙe qur'ani, fama wajadtum fihi min halalin fa ahilluh, Abin da kuka gani a Ƙur'ani halal kawai ku halatta, wa ma wajadtum fihi min haramin faharrimuh. Abin da Ƙur'ani ya ce haramun kawai ku haramta, amma duk abin da ba shi a cikin Alƙur'ani kar ku ɗauke shi. Annabi ya ce za a samu haka, ga su nan an samu. Jama'a, kun fahimci wannan da kyau? A cikin wata riwayar har wa yau manzon Allah ya ce yushikur rajulu muttakiyan ala arikatihi yuhaddathu bi hadithin min hadisi. Nan gaba za a samu wani yana kwance akan karagashi, a zo mishi da hadisi na, fa yaqulu, ya ce bainana wa bainakum kitabullahi azza wa jalla. Ce kai, ba ruwanmu da wani hadisi, mu kawai Qur'ani shine tsakanin mu da ku. Fama wajadna fihi min halalin istahlalna, abin da muka samu halal shi za mu yadda. Wa ma wajadna fihi min haramin haramna, haramun da muka samu ita kadai za mu haramta. Ala, annabi ya ce jama'a ku gyara zama. Wa inna ma harrama Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama mithlu ma harrama Allah. Duk abin da manzon Allah ya ce haram, to irin su ɗaya da abin da Allah ya ce haram. Saboda haka kar ka sake muna karatun Sharhu Sunna a zo maka da wani abu ka ce to jama'a, kun samu wannan a cikin Alkur'ani? Sai a ce kai tsaye ba a samu ba, me kake nufi, ba za a bi wannan ba? Kar ka sake ka fada cikin wannan fitinar. To idan kun fahimci wannan jama'a, sai mu ɗaure wannan maganar da cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Bai halatta wa mumini namiji ko mace in aka ce Allah ya hukunta kaza, manzon Allah hukunta kaza, ya zama shi kuma yana da wani zaɓi nashi ba. Wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Wanda duk ya saba wa Allah da manzon Allah to ya bata bata mabayyaniya. Muna ƙara cikashe wannan bayani da cewa Allah ya ce wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda Manzo Muhammad ya zo muku da shi to ku karɓa, abin da Manzo Muhammad ya hane ku to ku hannu. Wannan aya, hadisi ya zo sahihi cikin Bukhari da Muslim. Wata rana sahabi Abdullahi dan Umar dan Mas'ud ya miƙe yana wa'azi, yana wa'azi, yana cewa ku hana matan ku ƙarin gashi, matanku da suke attachment suna ƙara gashi a kansu, ku hana su. To akwai wata mata ta yi irin wannan saukar zuƙu. Saukar zuƙu shine ka sauke Ƙur'ani baka san sunna ba. To ta yi irin wannan sauka, sai kawai sai ta aiko wurin Ibn Mas'ud da zafin rai, tana faɗa cewa an bani labari kana wa'azi cewa ƙarin gashi ba kyau. Sai ce ƙwarai da gaske, ka ce an hana, ka ce a daina, ka ce Allah ya hana. Na duba Ƙur'ani tun daga Suratul Baƙara, tun daga Fatiha har zuwa Nasi, ba inda na ga Allah ya hana ƙarin gashi. Abdullah dan Mas'udin sai ya natsu, ya ce da gaske kin sauke Ƙur'anin? Ta ce ƙwarai, ni alaran ya ce gangaran na sauke. Ya ce to dai kin sauke kin gani. Sai ta ce a ina? Sai ce ke karatunki bai kai miki inda Allah ya ce wa ma atakumur rasulu fakhudhu wa ma nahakum anhu fantahu, abin da manzo ya zo da shi ku karɓa, abin da ya hana ku hannu? Ta ce a na karanta nan tuni. Ya ce to ai annabi ya hana, annabi ya hana, tunda annabi ya hana kuma kin yadda abin da annabi ya hana a hannu, a Qur'ani ya hana kenan. Sai ta yi shiru. Wata fitina ta gaba ita ce 'yan Arabiya. In muka gama da bayanin fitina alarammomi waɗanda ba ruwansu da sunna, sai kuma 'yan Arabiya waɗanda suke yin makarantu haya Islam, suke yin NCE Arabiya, suke yin diploma Arabiya, suke yin digiri Arabiya, suke yin masters da PhD, su zama professors a cikin Arabic language ko Arabic literature, amma ba su damu da karatun addinin Musulunci na Ƙur'ani da hadisi ba. Waɗannan mutanen da dama daga cikinsu za ka same su sun ɓata, za ka samu suna sukar ku kuna aiki da sunna. Duk wanda ya makaranta a Jami'ar Bayero, duk wanda ya makaranta a Jami'ar Ahmadu Bello, faculty na Arabiya, ya haɗu da irin waɗannan fitintunin daga shekaru 30 har zuwa yau da nake magana, suna nan zankame. Duk wanda ya makaranta a Azhar a ƙasar Masar, Ya haɗu da irin wannan fitinar. Za a gansu 'yan Arabiya ne, kullum suna sukar ku, kun ce za ku yi aiki da sunna, ku da ba ku iya Larabci ba. Sai ka ce madalla, kai kuma da ka iya Larabci ka zama professor ko ka zama doctor ko kake da masters ko kake da NCE, me ya hana ka aiki da sunnar? Kai kuma tsabar Larabcin ne ya hana ka? Tun da ka ce ni ina aiki da sunna amma ban iya Larabci ba, ka dai yadda sunna ce, eh, to amma menene ya sa kai ba za ka yi aiki da ita ba tun da kai ka iya Larabcin? Shi yasa Ahlus Sunna akwai ƙalubale. A nan Jami'ar Ahmadu Bello akwai ɗan da ni na san shi tun yana ɗan mitsili, uban shi ne shugaban Izala a yankinsu, amma sai aka jarabtu da ya je karatun Larabci, ya je karatun Larabci har ya fita ƙasar waje masters. Yau yana daga cikin shedanu fitinannu a faculty na Arabic language a nan Jami'ar Ahmadu Bello, waɗanda ke sukar addinin Musulunci, waɗanda ke sukar sunna, waɗanda ke sukar shari'a. Ku je ku faɗa mishi cewa Albani ne ya faɗi haka. Ku je ku kai mishi kaset ɗin, shi ya san abin da nake faɗi gaskiya ne, don na san shi, na san mahaifin shi. Mahaifin shi shine shugaban Ahli Sunna ma a garinsu, kai shine ma ya fara kai Izala garinsu. Aka ɗauke shi aka naɗa shi liman. Har wasu yara suka je wata ran sun yi zafin kai, su kansu sun ɗan iya Izala su 'yar ƙarama, suka je za su cire shi daga limanci. Mu muka je garin da magariba har muka kai dare, muka zauna, muka ce babu dalilin da za ku cire wane daga limanci, cewar bai iya karatu ba, cewar bai iya kaza ba. Daga shekaru 30 zuwa yanzu karatu yake nema. Duk mutumin da yake neman koyo to ba a ƙin bin shi sallah. Muka ce ku karanta Iziya. To tunda sun san in kansu ya yi zafi mu namu ta farfasa ya dole, sai suka haƙura, suka bar dattijan nan har ya mutu shine limami a ƙauyensu. Wannan dattijan yau ɗan shi ne ya bijirewa sunnan Manzan Allah, yana cin mutuncin sunna saboda mai ya ƙware da harshen Larabci. Mecece ƙwarewar tashi? To haka nan ga su nan zaka gansu 'yan cikin garin Zaria ne, wai sun je Masar, wai sun yi masters a ABU, wai sun yi PhD, wai sun je Dan Fodiyo, wai sun je BUK, wai sun kware da harshen Larabci. Sakamakon haka sai ya zama suna sukar sunna, suna sukar Ahlus Sunna. To ya kamata ka sani, shi Ƙur'ani ya sauka da harshen Larabci ne, amma harshen Larabci kaɗai bai isar maka ka fahimci sunna ba, tun daga sahabban da suke jin Larabcin suna fassara Ƙur'anin da Larabcin, Annabi yana ce musu ba daidai ba ne. Waye kai? Ya kuke kai da sahabbai wajen fahimtar Larabci? To ga wannan littafi da aka rubuta shi yau shekaru 600 da suka gabata, Fadlu Ilmi Salafi ala Ilmi Khalaf, Al'imamu Ibn Rajab Al-Hambali, malamin Al'imamu Ibn Hajar, almajirin Al'imamu Ibn Al-Qayyim, mai sharhin Arba'una Hadis, Jami'ul Ulumi wal Hikam. Ina son kowa ya buɗe ya duba wannan littafi. Gashi nan mun bayar an sawwara, kowa yana gani. Gashi ya ce ma da fi ilmin Arabiyya wa ilmin hisab. A cikin wannan littafin yana bayyana maka ilmomi masu amfani ne da ilmomin da ba su da amfani. To menene malamai suka ce game da zurfafawa game da koyon Larabci? To ku ji wannan da kyau. Ba mu ce ba kyau koyon Larabci ba, ba mu ce ka ai digirin Larabci ba, ba mu ce ka ai masters ba, amma ya zama za a yi shi ne da manufa. Mecece manufar? Ita ce ta taimaka maka ka zo ka koyi sunna da kyau, amma ba kai ta koyan Larabci har ka ɓata a duniyar su Sibawaihi da Kisa'i ba, har ka koma baka ganin mutuncin masu karatun hadisin Manzan Allah. In kai haka ka ɓata. Shi yasa na zo da wannan littafi. Gashi malam ya ce wa kadhalika tawassu'u fi ilmi al-arabiyyati lughatan wa nahwan. Haka nan faɗaɗawa game da koyan ilimin Larabci wajen yaren Larabci da kuma nahau, grammar. Wa huwa mimma yushghilu anil ilmi al-aham. Yana daga cikin abubuwan da ke shagaltarwa su raba ka da ilimi mai muhimmanci, mafi muhimmanci. Wal wuqufu ma'ahu yahrimu ilman nafi'an.
Taƙarƙarewa ka ce kai sai ka yi zurfi a harshen Larabci ko, to yana hana ka samun ilimi mai amfani. Wa kad kariha al-Qasim ibn Mukhaymira ilman nahawi. Wani malami cikin malaman farko mai suna Alqasim dan Mukhaymira, ka je ka karanta tarihin shi cikin Siyaru A'lamin Nubala, babban malami ne cikin malaman salaf, ya kasance yana ainihin wato kyamatar da zurfafawa game da karatun nahawu mai yawa. Wa qala, sai ya ce, awwaluhu shughulun, farkon karatun nahawu in dai ka zaƙarƙare mishi to za ka shagaltu sai ka bar komai. Wa akhiruhu bagayun, in kuma ka gama shi ka ƙware to sai ka zama ɗan ta'adda, ka fara cin mutuncin ilmomi da malamai. Wa arada bihi at-tawassu'a fi ma'rifati al-lugha wa gharibiha, yana nufin faɗaɗawa, zurfafawa, zaƙewa game da koyon harshen Larabci da kuma ƙwaƙule-ƙwaƙulen ishtiqaqat. Wannan kalmar daga wuri kaza aka tsago ta, waccan daga wuri kaza aka tumɓuko ta. Wa ankara ala Abi Ubaidin tawassu'ahu fi zalika. Kun ji Malam Alqasimu dan Mukhaimira ko? Har Alqasim Ibnu Sallamin mai littafin Al-Gharibul Hadith ɗin nan ya faɗaɗa, har shi yake zargi fi zalika. Wa qala, sai ce, huwa yushghilu amma huwa ahammu minhu. Ilimin Larabci in ka biye mai zai shagaltar da kai daga abin da ya fi shi muhimmanci. Ka je ka zaƙulo min kaf waɗannan da ake cewa su ne 'yan lugha a cikin dukkan jami'o'in nan. Wane ne daga cikinsu ya haddace Ƙur'ani? Wane ne cikinsu ya je sanya karatun sunna yana karantawa a unguwarsu ko a garinsu? A cikin jami'o'in da suke karantarwa, waye ya ba da muhimmancin a karantar da risala ko littafin tauhidi ko fiƙihu? Kullum ka gan shi za a gan shi da littafin lugha, kuma kullum ka gan shi kawai yarfe da maganganun banza ike da waɗanda suke karatun sunna. Ai ba su iya Larabci ba, ai ba su iya Larabci ba. Ka kalli wancan shaidani ya sanya hular shi kamar ɗan kama, yana sukar malaman sunna. Ga su nan zankame, sun san mu mun san su jama'a, mun yi karatu da su tun muna ƙanana, amma sai suka zarɓe. Gashi nan duk abin da aka tsoratar da su shine suka ainihin waye gari. Kuma wai sai ka ga ɗalibin ahli sunna wai ya tafi wurinsu, wai za su koya mishi makama ta Hamdani ko makama ta Hariri. Waye gaya maka ahli sunna salafiyuna ba sa karantar da Maqamatul Hamdani? Waye gaya maka ahli sunna salafiyuna ba sa karantar da Maqamatul Hariri? Waye gaya maka ahli sunna ba sa karantar da littafin Alfiya? Waye ce maka ahli sunna ba sa karantar da littafin Alkafiyatu Shafiya? Waye gaya maka ahli sunna ba sa karantar da Mulhatul I'rab? Waye ce maka ahli sunna ba sa karantar da Daliya? Waye gaya maka cewa ahli sunna ba sa karantar da littafin Shu'ara? Waye gaya maka ahli sunna ba sa karantar da littattafai na al'adab wa sarf wa nahwu? Waye gaya maka? Me ya kai ka sai ka tafi wurin dan bid'a? Ya je yana ƙoƙarin karantar da kai Arabiya, kafin ya gama karantar da kai Arabiya gaba ɗaya ya zubar maka da mutuncin ahli sunna. 1990 na kafa wannan makarantar da kake cikinta a yau, gininta ne sai yanzu ake yi. Daga cikin ɗaliban da muka ɗauka a lokacin waɗanda ke da riko da sunna, 'yan Sabon Gari, akwai wanda karambani ya kai shi ya tafi ya je lugal Arabiya, ya dawo yanzu yana da digiri. Dukkanmu yanzu malaman shi da ɗalibai 'yan uwan shi zaginmu yake yi akan wai ba mu iya Arabiya ba. Kuma shi har yanzu yana da digiri ne ƙwaya ɗaya a cikin harshen Larabci, mu kuma muna da masters a cikin harshen Larabci. To wace irin rashin kunya zai mana? Rashin kunyar ita ce me? Mu mun dage ma sunna. A nan ne wa Gaddafi addu'a, in ba ku manta ba, lokacin da aka kashe shi. Mun gama makaranta 1990, Gaddafi ya zo ya kawo malamai daga Libya, aka zo aka kawo harshen Larabci, za a yi digiri a kai a ƙarƙashin jami'ar Libya. Malamai ne Larabawa suka karantar da mu a cikin wata 18. Ƙarfe 6 kullum nake barin Zaria nake har na gama dai nake yi watanni 18. Malam Bakar Gumi lokacin shi ya ba mu certificate. Har Malam Bakar Gumi lokacin sai da ya kira ni har gida ya ce in zo zai bani takarda. Tana nan takardar, saboda muhimmancinta a wurina har lamination ne na ajiye ta. A wannan ranar Gaddafi ya zo ba da certificate. Ina tsammanin, in ban manta ba, saboda kun san tarihin muna ƙanana lokacin, ina tsammanin Sabo Bakin Zuwa ne gwamnan Kano a lokacin.
Har aka ɗibar wa Gaddafi ƙaton fili a hanyar Gwarzo, ya ce kafin shekara ta kewayo zai gina jami'a. Jami'ar da Allah bai ba shi ikon ginawa ba kenan. Gwamna Kwankwaso da ya dawo mulki yanzu sai ya revoking filin, ya ƙwace filin. Shine ya gina jami'a, gata nan an tare cikinta bana, sunanta North West University. Kwankwaso, filin jami'anmu ne. Ba mu yadda ba. Filin jami'anmu ce. North West University mu aka ba a yi mana jami'a, Gaddafi bai samu ikon yi ba. To muna da masters tun fiye da shekara 20 da ta wuce, amma yaron nan wai dan ya zo nan ABU ya yi fallan digiri a harshen Larabci, wannan dalili ne akan ya rena mu, kuma mu muka karantar da shi. Amma meye laifinmu? Shi dai bai isa ya ce ba mu iya Larabci ba. Shi dai bai isa ya ce, shi digiri yake da shi, mu kuma digirgir muke da shi. To amma wai tun da mun zage sunna za mu yi, to shi kenan mun zama abin zargi. Ga su nan duk kuje cikin Jami'ar Ahmadu Bello din, ba abin da suke sai sukan mu wai dan muna karantar da sunna. To wannan ba shedanci ba ne? Ma'ana wanda yanzu yake karanta harshen Turanci, ko da a 'yan boko ma na ji akwai haka fa, masu karantar da Turanci da literature da menene, zaka ji kullum su kenan suna sukar lauyoyi, suna sukar masu karatun medicine, suna sukar masu karatun sciences, ai ba ku iya Turanci ba, ai ba ku iya. To Turanci tun da dai har ya iya haɗa maganin da za a sha a warke daga ciwon kai. Ka gane shirme? Haka Mudi Salga ya rubuta littafi yana zargin Abubakar Gumi bai iya Larabci ba. Arraddu ala Fasidil Aqida. Mudi Salga ya rubuta wannan littafin saboda Malam Abubakar Gumi ya rubuta littafin Al'aqidatu Sahiha bi Muwafaqati Shari'a, sai ya ce wai malam bai ma iya Larabci ba. Sai malam ya ce to ai dama uwata ba Balarabiya ba ce, amma dai tun da hannun rubuta suka gane na zage su, suka ce na zage su, to kenan ina jin Larabcin kenan, tun da aka gane na yi zagi da Larabcin, aka gane na yi zagi, to ashe na iya. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi duk shedan ne jama'a. Wa yuqalu, wa lihadha yuqalu, bari ku ji abin da malamai suka ce, don haka aka ce innal arabiyyata fil kalami kal milhi fi ta'am. Harshen Larabci a cikin magana ko to kamar gishiri ne a abinci. Ya'ani annahu yu'khadhu minhu ma yuslihu al-kalam. Wato Larabci zaka koyi wanda zai iya gyara maganganunka ne da kake karanta, da kake huɗuba, da kake jawabi. Kama yu'khadhu min al-milhi ma yuslihu at-ta'am. Kamar yadda gishiri ai ana sa wanda zai sa abinci yayi marakwatai ne. Ko kuwa saboda miya te zaƙi zaka zuba mudu guda. To abin da yake faruwa kenan. Yanzu misali, me burinka a duniya? Ka yi aikin local government. To sai ka ce sai ka zama professor sannan za ka je a ɗauke ka aikin local government. Ana buƙatar professor ma gaba ɗaya ya wuce a ƙofar local government? Ba a buƙatar shi. Saboda haka sai ka duba Ƙur'ani da sunna da kake so ka fahimta. In ka samu diploma, kai bari in gaya muku, idan ka samu ilimin haya Islam, in dai ta gaskiya ce, kar a kai ga wannan ma. Ni ban yi haya Islam ba, banda karatun soro da ne na Larabci jama'a, a secondary school ne, amma an kawo mana malamai daga Masar, malamai daga Sudan suka karantar da mu. Amma ku je ku tambaye su Malam Arsalan, suna Jama'atu College for Arabic Studies, su 'yan Arabiya ne, mu 'yan boko ne. Aka je aka taɓa haɗa mu, za a yi wata gasa ne ko kacinci kacinci ko kwamawa dai, whatever, a Alhuda-Huda, mu muka ci. Mu 'yan boko mu muka ci. Saboda me? Saboda kwalitin karatunmu lokacin, standardization na karatunmu na secondary, an kimanta shi da diploma a lokacin.
Ko kun fahimta, jama'a? Me kake tunani ga waɗanda a lokacin suka yi makarantar Jama'atu? A lokacin Jama'atu tana da standard ɗinta. Me kake tunani waɗanda suka yi makarantar Katsina a lokacin? Iliminsu na karatun da suka yi, su Bawa Mai Shinkafa da Yakubu Musa Kafancan da suka yi Katsina, ya ishe su. To wannan ilimin standard ɗin shi ya isa. Ka je ka karanta littafin Babs Fafunwa, The History of Education in Nigeria. Babs Fafunwa ya ba da tarihin su Sardauna lokacin da za su fara kafa Haya Islam, sai da suka yi yawo ƙasashen Sudan da ƙasashen Masar da ƙasashen Pakistan da ƙasashen Indonesia, suka zo suka kawo yadda za a yi. Na haka a wannan lokacin ilimin sakandare na Haya Islam in kai a da ya ishe ka ka zama babban malami, ka kware da duk abin da kake so. To dama me ake so ne? So ake ka iya karanta, ka fahimta, in kuskure ya faru a karatun ka iya ganewa. To ka iya gane wannan, to me za ka tafi kana bauta Arabiya har ta shagaltar da kai, baka san addini ba? A ƙarƙashin haka dai malam ya ce misalin harshen Larabci dai a cikin magana ko kamar gishiri ne a miya, ana sa gwargwadon wadda zai sa abinci ya daɗi ne. Wa ma za da ala zalika fa innahu yufsiduhu. Idan gishiri ya wuce wadda miya za ta yi daɗi, to ƙarshe miyar ba za ta ciyu ba ko? To Arabiya in te maka yawa, ƙarshe addinin ka zai lalace. Ina son ku kiyaye wannan da kyau. Shi yasa Imamu Shafi'i ya ce: "Walaula shi'r bil ulama yuzri lakuntu al-yawma ash'ara min Labidi." Ya ce ba dan waƙa in te yawa bakin malamai tana zub da girman su ba, ya ce da na fi Labidu dan A'asam waƙa. Labidu dan A'asam kuma mawaƙi ne a jahiliya, har Annabi sai da ya yabe shi. Ya ce: "Kalimatu sidqin qalaha sha'irun jahili kalimatu Labid, ala kullu shay'in ma khala Allah batil." Manzo Allah ya ce duk jahiliya ba a taɓa faɗin magana ta gaskiya irin maganar da Labidu ya faɗi ba, da ya ce: "Ala kullu shay'in ma khala Allah batil", duk abin da ba Allah ba ƙarya ne. A jahiliya ya wannan waƙa, har Annabi sai da ya yabe shi. Shafi'i ya ce ba dan waƙa in ta yawa za ta zub da girman malamai ba, ya ce da sai na fi Labid. Kana malami, yaushe za ka shagaltu da waɗannan abubuwa na Arabiya, kamar kuma harkar addini, ka koma kana faɗa da almajiranka? Gashi nan kullum faɗa suke da ɗalibansu a ABU, kullum faɗa suke da ɗalibansu a BUK, tun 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 tuni. Shi yasa wannan da yake sa muku hula kamar ɗan kama yana zuwa yana firgita ku ana cewa kaza, ku bincike shi. Lokacin muna nan Zaria ai mun san shi, ya san mu, aka je da shi BUK. Arabiya ma ya je zai yi barazana a BUK, yana fara magana yan BUK suka fara mishi dariya, ana dariya ana ya taka kwado. Magana ya buɗe baki ma zai yi, Arabiyan ma ya santa a ka'idance ne, amma a tarki a ɗabbaƙance bai iya ɗabbaƙa ta ba. Amma yanzu shine yake tara matasa a garin nan na ahli sunna, wai yana karantar da su adab, yana isgilanci ga malaman sunna. Shi kuma tun da yake a Zaria bai taɓa karantar da littafi ko kwaɗe na sunna ba. Wace irin asara ce wannan? Me amfanin Arabiyar? Wannan Arabiyar amfaninta ya zama ɗaya da amfanin mutumin da zai tafiya Sakkwato, sai cika akwatin shi da yashi, da ƙyar ya ɗauka ya kai tasha, sai da 'yan kamasho suka sauke shi. Aka ɗauka da ƙyar aka sa a but ɗin mota, mota ta lotsa, aka fara tafiya. Sai aka ce to ya kawo kuɗi. Kowa ya buɗe jakar shi ya kawo, shi kuma ya buɗe, ba komai sai yashi. Aka ce ka wahalar mana da mota a banza, kuma kai ma abin da ke wahalar da abin kai ma ba zai amfane ka ba. Misalin mutumin da ya Arabiya kenan ba ta jagoran shi zuwa ga sunna ba. Wa kadhalika hisab, haka nan mathematics. Masu karatun mathematics, kai kenan ka haukace kana tafiya kana girgiza kai kamar jangwala gwada, wai formula ta yi maka yawa. Yahtaju minhu ila ma ya'rifu bihi hisaba ma yantafi'u min qismati al-fara'id wal wasaya wal amwal allati tuqsamu bainal mustahiqqain laha. Duk mathematics da zaka iya, ka koyi wanda zai taimake ka ka iya rabon gado da bayyana yadda ka'idar wasiyoyi take Da in an samu rikici tsakanin mutane masu haƙƙi guda biyu, ka iya rabawa. Idan kai za ka karanci medicine ne ko engineering, ka iya mathematics kaɗai wanda yake da alaƙa da waɗannan field ɗin naka. Amma kar ka tafi kawai kai kenan mathematics, mathematics. Me za ka yi da mathematics? A'a, kai dai duk wani maths ka ce wai sai ka iya shi. Me za ka yi da shi? A'a, kai dai so kake wai kai ka jarabtu da maths. Malam yake cewa wazza'idu ala zalika mimma la yantafi'u bihi illa mujarradu riyadatil azhan. Duk abin da ya karu akan haka to wasa ƙwaƙwalwa ne, wasu qaliha, da kuma gajiyar da ƙwaƙwalwa, la hajata ilaihi, babu buƙata. Wa yushghilu amma huwa ahammu minhu, sai ya shagaltar da kai daga abin da ya fi muhimmanci. Ga su nan sai ka same su, madadin su je su karanta engineering, wannan mathematics din nasu su yi converting nashi ya zama injin mathematics, ya amfanar da su, su iya kirkiro abubuwa, su iya mai da analog ya zama digital. Abin da ba zai iya kai labari kaza ba, su iya ƙara shi ta hanyar mathematics. A'a, sai ta lissafin kawai har ya zama professor. Shikenan sai ka samu ya taɓu. Shi yasa da kaji iyayenmu suna cewa in kai karatu yawa za ka taɓu ɗin nan, mahaukatan 'yan boko aka yi fama da su a da. Ba abin da ya taɓa ƙirƙirowa, kuma ya damu mutane da tsaki da girgiza kai, yana hararar kowa. Kowa bai iya ba, kuma shi bai taɓa ƙirƙiro wani abu ba. Duk jarida in ya gani ya ce ba daidai ba ce, duk abin da aka faɗi ya ce ba haka ba ne. A yi ta fitina da shi a cikin al'umma, kuma shi bai taɓa kawo fa'ida ba. To da ka je ka ce za ka karanci boko, sai uban ka ce zai tsine maka albarka. So kake ka zama irin wannan, gashi nan Bature ya dafa mai farfesu ya ce ya haukace. Haka suke cewa farfesa, wai Bature ya dafa mishi farfesu ya ce ya haukace. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye. Don haka jama'a, daga waɗannan bayanan nawa za ka fahimci ashe duk wanda ya ƙware da ilimin sunna da yawa ko shi zai fi kowa ƙwarewa da ilimin Alƙur'ani ko. To ka ji sirrin Malam Ja'afar ɗin da kai kake nema. Galibin ɗalibai in aka ce musu Malam Ja'afar ya yi Kulliyatul Qur'anil Karim ne, sai kowa ya zage wa Ƙur'ani kaɗai, ba ruwan shi da sunna. Ka je ka samu Ja'afar sanda yake Madina, duk inda ake majalisul ilmi na malamai zuwa yake zauna. Ka je ka samu Ja'afar, duk inda ake karatun hadisi, fiƙihu, tafiya yake yi. Ka je ka duba akan menene Ja'afar ya masters ɗin shi a Sudan. Akan adab ne, Arabic literature, saboda ya ƙware da Ƙur'ani, ya ƙware da sunna. To amma kai baka san wannan tarihin ba, kai kawai wai gani kake ka je kai ta hadda Ƙur'ani, kai ta hadda, kana ta zuwa gasa, ana ta zuwa 'yan matan Islamiyya kana burge su. Wai wannan shine abin da ya dame ka. Sakamakon haka baka san sunna ba, sakamakon haka baka aiki da sunna, kuma baka ganin darajar malaman sunna, don wai kana ganin ai Ƙur'ani ya fi sunna. To ka ɓata. Ƙur'ani ya fi sunna wajen daraja ne, amma wajen ƙarfin kafa hujja duk ɗaya ne. Saboda ka ji hadisi, Annabi ya ce an ba shi Ƙur'ani an haɗa mai da sunna. A ƙarƙashin wannan, haƙiƙanin al'amari ba za mu taɓa kaiwa ga nasara ba jama'a, sai mun ƙware da sunna Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. A nan zan saurara a yau insha Allahu ta'ala. Kamar yadda na ce, sharar fagen yanzu ta koma tawa ce nake ƙara sayi. Idan Allah Maɗaukakin Sarki ya kai mu gobe tsakanin magariba da isha, waɗannan ranakun na gobe da jibi shine ranakun karatun Sharhu Sunna. Ina fatan zan ƙarƙare karatun nawa. Don haka ka je ka fara nazarin wata magana wadda zan zo in tashi a kanta. Tana nan a cikin Sharhul Aqidati Tahawiyya, a inda za ka ji muhimmancin fahimtar sunna wajen ka fahimci Alƙur'ani. Za ka ji inda malamin zai ce: wa kaifa ya takallamu fi usuluddini man la yatalaqahu min alkitabi was sunna, wa inna ma yatalaqahu min qawli fulanin, wa idha za'ama annahu ya'khudhuhu min kitabillah la yatalaqa tafsira kitabillahi min ahadithir rasul, wala yanzuru fiha wala fi ma qalahu sahabatu wattabi'una lahum bi ihsani. Insha Allah ta'ala, in an zo karatun gobe zan ƙarasa tattauna mana waɗannan maganganun. To sa'an nan sai kuma in ƙarƙare abubuwan da ne alkawari a kai Su ne hanyoyi waɗanda za su taimaka wa dukkanin wani musulmi domin ya yi kyakkyawar fahimtar sunna. Wannan za mu yi photostat ɗin shi insha Allahu ta'ala, domin kowa daga cikinku ya samu ainihin ya same su insha Allahu ta'ala. Amma zan lakasa su a cikin takarda wadda ba za ta wuce shafi ɗaya ba ko shafi biyu insha Allahu ta'ala, sai ainihin a samu domin ainihin a karanta. Jama'a, kun fahimci wannan? Ma'ana, zan rubuto mana wasu ƙa'idoji ne da malamai suka tabbatar da su cewa wace hanya ake bi ake wa hadisai kyakkyawar fahimta. Don sai a ji mun fassara hadisi, sai a ce to ai an je wurin malaman garin nan, su ba haka suka fassara hadisin ba. Za ku ji a bisa wace ƙa'ida ce ake fassara hadisi shi kanshi a dace. Akwai zawabit. Gashi a hannuna, littafi ne sukutun da guda, amma zan ainihin wato tattara in tace shi a cikin shafi ɗaya ko shafi biyu, in karanta ƙa'idojin, in yi muku sharhinsu. Ina fatan duk wanda ya mallaki littafin Sharhu Sunna gobe ya zo da shi. Wanda kuma bai mallaka ba, to ya tabbatar yana da photostat na muƙaddimar littafin, domin gobe za a shiga doron karatun littafin insha Allahu ta'ala. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, Allah ya gafarta al-Imam al-Baghawi, Allah ya yafe mishi, Allah ya ɗaukaki darajojin shi duniya da lahira. Jama'ar musulmi, mune wa kowa fatan alheri, muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.